Da haka aka sunnanta idan mutum ya zo yin buɗe baki ya yi addu'a, ko dai kafin ya sha ruwan ya addu'a, ko kuma yana shan ruwan ya addu'a, ko bayan ya sha ruwa ya ɗaga hannu ya addu'a. Wannan addu'a da ake yi lokacin da za a sha ruwa, duk buƙatar da kake da ita ka yi addu'a. Kar ka bari azumin ka yana wucewa a banza ba tare da ka yi addu'a lokacin shan ruwa ba. Manzo Allah ya karantar da mu wasu addu'o'i: dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ishruwa ta tafi kuma jijiyoyi sun jike da ruwa, kuma lada ya tabbata insha Allah. Da wannan ne wasu malamai suke cewa ashe addu'ar ana yin ta ne bayan an sha ruwa, saboda annabi ya ce zahaba zama'u, ishruwa ta tafi, wabtallat al-uruq, jijiyoyi sun jike da ruwa, da sun bushe karkab, wa thabata al-ajru insha Allah, sannan kuma lada ya tabbata insha Allah. Wasu suka ce ainihin addu'ar ana yin ta ne bayan an sha ruwa. An ka gama shan ruwa ka samu nutsuwa kenan, sai ka fuskanci alƙibla, ka ta addu'a, ka ta addu'a, ka roki Allah. Wani abu ne mai kyau, kada ku yi wasa da shi. Ku roki Allah aljanna, ku roki Allah ya rufa muku asiri, ku roki Allah wa iyayenku Allah ya sa su gama lafiya, in sun mutu Allah ji kansu, ku roƙa wa malamanku addu'a Allah ya kare su, Allah ba su tsayawa kan gaskiya, ku roki Allah ya ba ku damana mai albarka, ku roki Allah ya ba ku shugabanni na ƙwarai, ku roki Allah Allah ya raba ku da zaluman shugabanni, ku roki Allah Allah ya rufa muku asiri, ku roki Allah Allah ya raba ku da kaskancin rayuwa, ku roki Allah Allah ya ciyar da musulunci gaba. Ga abubuwan roƙo nan barkace suna nan, duk wanda ya ji aljihunsa ya yi ƙasa ya ɗaga hannu in zai sha ruwa ya yi addu'a, insha Allah Allah zai karɓa. Kafin watan Ramadan ɗin nan ya ƙare, za ga abubuwa sun fara bayyana, za ka ce to addu'a ka ta faɗa kenan insha Allah ta'ala.